Ya sayi abin ga credit a America, ba kuma ke shi ba, babban aiki yake yin nan. Samu kuma ku dinga taimako, ku dinga taimako, kuma yanzu a biya kuɗi kuma a ji. Yana da kyau ƙwarai mu musulmai mu saba da contribution. In wannan aiki mai kyau, akwai program da ake na musulunci, mutane ku dinga taimakon su, wannan shi ba su ƙarfi su yi. Na dai baku dai misali guda kamar na Imam yaƙin gari Amurka yake. Yana Amurka yana aiki ya busy, amma yanzu saboda ya amfani da mutane, yanzu ya sayi credit wani sa Amurka ga duka a wurin one hour ana kuɗi mai yawa. Yasa ina kira mutane a sponsor wannan program, yana amfani ƙwarai ƙwarai. Allah taimake mu. Da kuma sauran program sun da ake yi, ku duba masu neman taimako, masu neman taimako a taimake su. Me taimakon? Imma ka taimaka da rana ɗaya ko kwana biyu, ko da wani kuɗi ba, gashi na taimaka cikin ga program kaza, ku dinga bayarwa, ya yi amfani ƙwarai da gaske. Eh, sannan kuma akwai mutane da yawa suna son su yi program musulunci, amma ba sponsorship, ba sponsorship. Muka abubuwa muna yawa. Duk suka zo wurin mu suna da program kaza da su abubuwa yawa. Da mun so kowa zo mu taimake shi yayi. To amma ba mai don abubuwa muna yawa too much. Sai sa muna kira ga 'yan uwayen musulmai, masu hannu, masu 'yan kasuwa da abin ga su dinga taimakawa irin program wanda ake yi, ya bari musulunci ya yi ƙarfi, a fahimci addini. Sai Allah taimake mu. Kuma masu ji kuma Allah saboda mu amfani da shi, kuma mu taimaka kuma da kuɗin mu. Domin shi addini fa imaninka ina fita da kuɗinka kuma da kuɗinka da zuciyanka ne. Ka ba da kuɗi aka yi amfani, kuma ka samu ladan wanda ya yi, ka samu ladan wanda ya yi. Sai Allah taimake mu. Don Allah ce lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ba ka samu wannan nagarta fa sai ka kashe abin da kake so, sai ka kashe abin da kake so, ka fidda shi ka ba musulmi. Kana so abu ka fita, kowa na son kuɗi yayi, amma ka fidda kuɗi ka bayar domin mutane su yi amfani da Islamic program. Ana kashe billions don kurne a yada addini. Allah sa mu gane.
Amin ya rabbi. To jama'a, da fatan masu hannu da shuni da masana'antu sun ji kuma za su taimaka ƙwarai da gaske, domin ana buƙatan taimako. Musamman gidajen rediyo irin wannan suna neman taimako daga wurin ku masu hannu da shuni. A taimaka a sponsor programs, wannan zai taimaka a biya ma'aikata kuma a ilmantar da ku, a sanar da ku, sannan kuma a nishaɗantar da ku baki ɗaya. Allah ya sa mu dace. Yanzu za mu shiga cikin tambayoyinku kai tsaye. Tambaya ta farko ta fito wajen wato Isa na Kokomlemle. Ya ce mahaifiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam, shin ko ta san cewa Annabi za ta haifa kafin ta haife shi? Domin an ce suna na Maryam da wasu mata masu daraja sun zo karɓar haihuwarta. Ko dai sai a yarintakarsa ne aka gane cewa shi annabi ne? Sai Sheikh ya ba da amsa kamar haka.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا وقائدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Wannan zance yana muhimmanci ƙwarai. Duk abin da maluman tarihi suka faɗa game da karamomi da abubuwa da ya faru lokacin haifuwa annabi, duka ya faru. Mutum kamar annabi, haifuwan shi ba zai zo haka ba wanda ake haifuwan kowa ba. Ita uwarsa ba za ta da sanin kuma za ta tafi ta gani karamomi da yawa da yake ya saba da sauran mahaifa da ake haifuwa. Ko da ita ba ta haifuwa ba, amma ta ga abubuwa daban-daban daban-daban na bushara, ta abubuwa daban-daban. Zuwa kamar abin da ta haifan ga ba ƙaramin mutum ba ne, ta ga wannan. Amma cewa kuma ta haifi annabi kaza ka wannan ba da san wannan, Allah ne kawai san wannan. Amma ta san ne wanda ta haifan ga ba ƙaramin mutum ba ne. Domin abubuwan da ta gani cikin cikin ta gani haifuwanta, in ta ga su duka, duk abin da aka faɗa duka haka ne an gansu. Allah gara mata alamomi da yawa da gwada kuma haifuwa za a ga za ta fi babban mutum ko kuma fitar ta kamar cewa za ta annabi Muhammad wannan ba san nan. Na Allah ba kuma Allah gara mutum ba, amma ta san dai ta haifi wani babban wani mai daraja wanda yake haifar ba adi ba ne ya haifar. Ta ga abubuwa da yawa na alama cewa kamar tun ciki ba ciki ne ƙaramin ciki ba.
Ali Sarkin Yaƙi daga Nima shine mai wannan tambaya. Ya ce shin sunayen Annabi sallallahu alaihi wasallam daga ciki akwai wanda ya fi son a kira shi da shi, wanda yake idan an kira shi da shi yake jin daɗi?
Suna ne da Annabi ya fi so shi ne suna biyu ne. Na farko dai na ji Muhammad, domin shi Muhammad dai Muhammad Rasulullah shi ya zo cikin Qur'ani. Muhammad Rasulullah wallazina ma'ahu, Qur'ani ya ambace shi, ce Muhammad Rasulullah da kuma da suka tare shi. Suna na biyu kuma, amma Ahmed ya riga Muhammad, don shi Ahmed ya zo cikin tafiyar da ya wuce su Injila, don ita ya ce kamar ya tibi ba dai ismu Ahmed, shi ma Ahmed. Suna biyun ga wato Muhammad Ahmed su ne riƙe ga Qur'ani ya ambata wa kuma Bible sun ya ambace shi, shi ne sunan nake da Annabi fi so. Sannan kuma akwai sai guda Abul Qasim ko kuma Abul Aramil ko Abul Muminin, wanda duka nickname ne ko kuma alkunya na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma sunan da ya fi so da Qur'ani ya ambata shi ne Muhammad Rasulullah ma'ahu, da kuma Ahmed kuma da Annabi ya ce ya ci ba dai ismu Ahmed, shi ma abin ga su abin ga shine sunan da Annabi fi so.
Kande Jamila daga 441 ita ce ta yi tambaya, take cewa a cikin karatunmu mun karanta cewa matan Annabi kusan duka zawarawa ne banda ɗaya kaɗai. Shin me yasa yanzu in matasa suka kawo bazawara su aura sai iyaye ba su son haka, sun fi son budurwa? Sai Sheikh ya ce.
Eh, gaskiya ne, shi lokaci abubuwa kaga Allah ya yi, Allah na kawo Allah dalili ko suna ba da kansu da can ma ba su son auren bazawara ba. Wato suna da kuma wato da aure abin da wani aura su aura na su mishi tunanin da ya kamata. To idan Allah kuna sai wani gyara, shi ya kawo dalili, shi ya kawo manzon Allah da ya fi kowa daraja, zai aure, zai fara aurensa, shi ya aure bazawara din mai shajja mutane. Kaga ta aure ta ɗauka biyu ta mutu sauraka abinci. To shi yasa Allah ya kan domin ya shajja su, banda kuma ita Khadija kuma duk auren da duka bai aure bazawara ba, shi budurwa guda. Ko da yake ya ce ya an tambaye ce ka samu budurwa ne kana lanta lashinka tulaibuha tulaibuha wa tulaibuka. To amma Annabi ya shajja'a ya kan mu'amalan shi liman ce hadisi ibn hadisi takriri abin da Annabi yayi. Tun Annabi yayi ya aure su amaliyan, ya aure gare mata duka bazaurai ne. A shi ya shajja'a mu aure bazauri, mu aure bazauri, mu aure bazauri. Amma mu nan abin da yasa galiban nan ba mu san iyaye mu nan ga wato balle yaro ana ya kamar in yaro za ka yi aure ba ka taba aure ba ka aure yariya. Wataƙila idan ka aure mace zauna ta fi experience, ta fi fahimtar haya. To ga al'ada ne namu muka mai da shi haka nan. Ko da ke wannan al'ada kuma yana gushewa, amma ba da wani hujja da kace da kai kawo su. Duk abin da Allah ya baka kun dace, bazawara ce, budurwa ce, in dai kun dace kuma kana sa hali mai kyau, wani shari'a ya hana ba. Mu shari'a kuma bai ce mace ka aure mace ko ta girme ko girme ta, a'a. Don ga wata da sallama ta girme shi, wani su wacce ka goma sha wasu bai kai haka nan ba, ta girme shi amma ya aure ta. Yasa mu kuma nan kuma in ka ko ta girme ka, in dai kun dace ta da addini, don manzo Allah ya ce ku aure mace don abu uku: da farko da jamaliha wa da nasbiha wa da diniha, musamman za ta dini. Kama abin da aure ka so ka aure mace mai addini, mana in ka aure mace don arzikinta jamaliha, kunta ya zai kare ta zo kuma ta da kuɗi ba ta ganin darajanka, ba ta da addini, ba ta gure ka ta kawo wani kuma. In ka aure ta don kuma da iyayenta ne kuma ai ka tare da ka wato ta dinga alfahari don iyayenta ba daraja ne, kaga ita wannan kuma ba abin ga. To amma wanzu Allah ce ka aure mace mai addini, to in ka to da addini kuma darajar iyayenta ba ta gani, ba ta gani, kuma arzikinta ba ta gani, kuma kyawunta ba ta gani, addinin ne ya dube ta, addinin ta ya gani. Sai ka aure mace don addini. Allah samu gani.
Amin ya rabbi. Tambaya ta gaba daga Maryam daga Kukumlimle. Ta ce ta ji cewa wai an yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam sihiri, an cire gashin kansa aka yi masa sihiri da shi. Ta ce wasu sun ce wai gaskiya ne, wasu kuma sun ce ba haka ba ne. Tana son ta ji gaskiyar maganar.
Batun sihiri ne, akwai wasu ruwayat da suka cewa kamar ai ma Annabi sihiri. Akwai ma wanda aka ce ma an samu poison ma cikin abinci, ya ci abinci. Shi yasa batun sihiri nan gaskiya ne, an yi ma Annabi sihiri da yawa, an ba shi poison kuma ana ci, ana ce lokacin da yake cikin rasuwa, daga cikin ciwon wanda rasuwa ma har ya tafi da ina jin asarin poison da aka ba shi, wata juta ba shi cikin nama, ina jona ta da shi. Wannan gane malaman tabbata kuma an taɓa nan sihiri, amma Allah ya fi su don bai asara ba kan shi ba.
Alhaji Sa'idu Santana daga Sabon Zango shine mai tambaya ta gaba.
Ya ce da wahayi ya sauko Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya yi karatu. Shin a lokacin akwai karatu da rubutu?
Ai lokacin da Kur'ani ya sauka, ina ji a Makka ma ba samu mutane su 20 ba wanda ke suna karatu, kaɗan ne. Lokacin sai ce abin ga rasul ummi kenan ai. Ta aika cikin al'umma da yake ba su da karatu, ba karatu a lokaci, ba ilimi fas Maka, ba littafi rubutacce. Farkon littafi kenan da aka rubuta Larabawa shine Alkur'ani. Ba ilimi ba komai. Yasa annabi kuma da Allah kuma zai kawo karaman shi kuma shi annabi ne bai karatu bai rubutu. Wato inda annabi na karatu ne an ce an gwada mashi malumin Yahuda ko Kiristan so gwada mashi. To shi annabi tun da yake bai taɓa karatu wurin kowa ba, bai taɓa sanin karatu komai ba, shi ya kawo abin da yake ya garare duk malumin duniya. To wanga yana cikin in aka ce mutum bai karatu ba a yanzu zagi ne, an amince aibu ne, amma a kan annabi karama ne. Kuma ce ba zuwa suku ba, ba taɓa karatu ba, ba ka taɓa zama gaban wani malami ba, amma ka kawo abin da yake duk malaman duniya tun lokacin na har yanzu ana amfani da shi. A shawar ya tabbatar da annabcinka.
Abdulhamid Komanda shine mai tambaya ta gaba. Ya ce shin mahaifiyar Ibrahim ɗan Annabi sallallahu alaihi wasallam Baƙuraishi ya ce ko dai tana cikin waɗanda aka ci su da yaƙi?
Ita Maidatul Kibtiya, ita Kibtiya ce, mutum Kibtiya ce, mutum Masara ce. Shi Kibtiya su ne dushe na abin ga Kiristan na Masarawa da masa ya kuma annabi ta diya ya bashi. A lokacin ta zama kamar kuyan gaci. A wani su malum ma wai ta haife shi kan kuyan ganta ke ya ta haifa. Wani ce a ya iya ta ya aure ta. Ta fa mai da Ibrahim. Duk mata da ya haifa ba wanda ta mai haifa ta haifi banda na Khadija. Ce ta kuma da ta haifu Ibrahim. Wanda ke annabi ya hawaye maza rasuwan shi. Shi kuma bai daɗe ba Allah mai rasuwa. Wato waɗansu wai kuyan gaci asalin. Waɗansu wai ya ɗauta zai aure ta. Wasu wai a tana kan da kuyan ganta. Annabi ya haifu da ita samu ɗa Ibrahim.
Yusuf daga Malam ya yi tambaya mai cewa wato a cikin karatu mun nuna cewa akwai inda Annabi sallallahu alaihi wasallam suka kai a lokacin da za su yi hijira, wata mata ta ba su madara suka sha, bayan wucewarsu ta ga mamakayya. Yana son a kawo wani ko wasu daga cikin mamakayya domin ya ji. Sai Sheik ya ce
Ita wannan mata ita ce Ummu Ma'bad. Wato ita wannan mata matan kirki ne, tana hanya ne can cikin Sahara. Suna kiwon raguna da noma suke yi. Wato don hanya ne na masu wucewa, ɗan kasuwa suna wucewa. Ta ba su madara, ta ba su rusha, a tsaya wuri a sha iska, a huta kuma a yada zango. To lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kai wurin shi da Sayyidina Abubakar suka lokacin kuma lokacin ana lokacin tsanani ne, lokacin ana yunwa kuma raguna ta kuma duka sun je kiyo. Shi ga wata akuya min ta je kiyo da ga wata akuya duk ta rame don tsananin rama ma da kuma rashin abin gaba ta kasa ma bin ma sauran dabbobin zuwa kiyo. Suka zo a suka da madara ba madara. To shi annabi ya ga ita ga akuya, shi ya tambaye ta kimanin izini in da ta ce aka gashi shi annabi ma da ya tace nononta. Wato madara da ya fito ciki malam ba wasa ba ne, madara da yawa. Da sallama da ita suka sha suka amfani har da yawa ya saura. Da shi mijinta ya dawo shi ya ga eh mamaki, ya ce "Ah, wannan akuya da muka barta duk ta rame ba komai ya yi ce wani bawan Allah ne ya zo da zai wuce. Da zai wuce ya ce miki izini ya tsatse wanga akuya. Na mai izini ce da ya sa hannun sa malam. Ya ce nuna zo ya cika kwantena, ya cikar mun duka mun sha, sun sha, na sha har ga diya ba a ji. Shi ya tambaye ta wani mutum ne ita wurin ta ma ne ma aka samu sufin annabi da ta kula yadda annabi yake sufata shi, ga shi yadda yake tsayin shi, kaurin shi, duk yadda yake ba ta sufata annabi. Tana cikin wanda yake ashe ta mai kallo kallo da ik wanda yake yasa wasu sufin annabi ma wurin da aka same shi. To ta yaka ta gaya mata ta kan ce fa shi mutumin ne da wurin shawa suke dawo ya bar garin, ce ka mutum da na ga ai da na sallama mishi. Abin da ya faru kenan. Sannan ita wannan Ummu Ma'bad ta ji daɗi ko ta ce mutum ne mai daraja, mai kwarjini, kyakkyawan mutum, ga muryansa, ga yanda yake, ga yanda yake. Domin ta tabbata kuma shi ne annabi nan da Qurayshawa suka dame shi.
Garba Mai Phoenix Sabon Zango ya ce, shin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna halifansa kafin ya rasu? Domin wai wasu na cewa ai Sayyidina Ali ne, domin shi ne ya kwanta kan gadonsa a lokacin da zai hijira. Sai Sheikh ya ba da amsa kamar haka.
Shi Manzon sallama bai nuna mubasharan ba ga halifansa ba, amma ya nuni rigar mubashara. Ya yi abubuwa da yawa da yake tabbatarwa cewa kamar Sayyidina Abubakar shi ne halifansa, amma bai faɗi haka ba. Na farko dai ina tsammani lokacin da shonsa ya ƙarfi, she wanda ta Sayyidina Abubakar shi ke ba da sallah. Wata mata ma da annabi ya mata alƙawari, ya ce kamar ta ya mata alƙawari, na aika mata matansa, ya mata alƙawari wannan ce na ma na aika ba sarkin kaza, in abin in bai yi ba, in ya dawo, in abin an zo shi zan baki shi, in kuma zo in ba ni nan daga je wurin Abubakar ya baki. To akwai isharori da yawa da annabi ya nuna kan cewa kamar Abubakar ne shi ne wanda yake zai gaje shi. To amma manzon sallama shi ya fi ya bar majal mutane su zaɓa, amma shi ya nuna abin da yake so, amma bai fito fili ba. Abubuwan da ya gani duka mai hankali ya kuma lalle Abubakar kano irin da ya zana komai Abubakar, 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 Abubakar shi ne komai. To shi yasa da Abubakar ya da manzala ya rasu kuma shi Abubakar ba bai so shi ya zama, bai so shi ya zama halifa ba. Da lokacin da rasuwa Annabi sallallahu alaihi wasallama, shi Ansar suka suna meeting, wasu su kuma su fidda abin su fidda halifa Annabi cikin su, kuma suna yi da kuma Ahlul Bait kuma family Annabi su ma suna shawara, ya za ga Annabi ya rasu, ya za mu yanzu? Dole su Annabi ya ƙarfi ƙwarai, kowa suna tare don shock ne, ba su Annabi ba, wa ne tsaya matsayin Annabi? To ana cikin wannan ne sun sai da marci, ah, ga Abubakar wanda yake tun manzo Allah komai shi Abubakar ne, sallah ma shi ke bamu, komai shi ke bamu. To she shi she mu baya shi Abubakar kuma sai ya ce a kai, ya ce a kai, she shi Abubakar ya so ma abin ya kawo babbar shi, a kai ne zaka, domin kai ne abubuwa da yawa na Annabi kai ne. To inda she mai baya, muhajirin kuma suka yi mu baya, sannan kuma Ansar kuma suka yi baya, sannan shi kowa ya tabbatar da Sayyidina Abubakar kuma shi ne khalifa Imam sallallahu alaihi wasallam. Wato ya zo by consensus ne, amma Umar shi ya fara mashi baya, shi ma ce a Umar haka yi, har ga ce kai za ka yi haka, dalili kenan. Amma shi Annabi fito ya ce sai da kai ka zama halifa na ba, ba haka nan ba.
Saidu Mai Nama Zabar Malam ya yi tambaya ya ce, shin akwai wata hikima ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu ranar Litinin amma ba binne shi ba sai ranar Laraba?
Eh, hikimar ne shine ba wai deliberately an dace a binne shi Laraba. Eh, rasuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama shock, kowa ya rikice, kowa ya confuse, kowa ya confuse. Aka bar gawa mu ana tunani mutum mustaqbalin Islam, mustaqbalin Madina, mustaqbalin musulunci. Ɗaya ke na biyu kuma wafur a ta zuwa da shi ana ta zuwa ana tunanin ya za a yi, wane wane zama mana shugaba, wane mana kaza, tunanin wannan har kwa ɗaya kuma baƙi ana ta zuwa. Sashi Annabi ba mai sallah kan ake kowa sallah ba, wato kowa na zuwa ne ya shiga ya yi sallah ya fita. Ga sallah farko mata maza suka zo, na biyu mata da to kan wannan shiga da nan da ake yi cikin harkoki ya yi wa an masu gari duka duk ya rikice, kowa ya rikice, ya za a yi, na za a binne shi, wannan kaza, wani zama mana halifa, wani shi ya kawo burkima ya yi wa har ya kwana ɗaya nan, har ya kwana na uku aka binne shi. Ba wai an zo aka ce abin da kusa da abin yanzu kenan.
Alkasim daga Kumashi ya ce, mata nawa ne suka shayar da Annabi sallallahu alaihi wasallam baya ga Halimatu Sadiya?
Eh, mata da suka shayar da Annabi wasu kamar su takwas, wasu kuma shida, daban-daban daban. Amma wanda yake aka tabbatar da shi ne na farko dai akwai Sadiya, bayan ita uwarsa ta shayar da shi kwana 3 da haifuwansa. Sannan kuma Halimatu Sadiya ita ce wanda yake ta ɗauke bayan ita kuma she kuma ita wanga kuma Hafsa binti Manzur Ummu Baraka, ita Ummu Baraka Habashiyya, ita an ce wai ita baiwa ce na baban Annabi, ita ce da Annabi ya gaje ta wurin babansa Abdullah. Sannan kuma akwai mata guda uku da yake su ma kowanne cikin su sunan su Atika. Har manzo na cewa kamar ma ana Ibnu Awatik, wato ni ɗa ne na masu suna Awatik su guda uku.
Amma manzo Allah shi ya ce wai har akwai hadisi ta kamar ana ibn Awatik, wato mana Atika wannan aka ɗautar da ita, su duk sunan su guda. Yasa ga wancan, ga Halima, ga Baraka, ga kuma Asiyata, guda uku, wurin biyar kenan. Yasa duka sun sha da manzo sallama. Allah saka wata alheri.
Amin. Jamaluddin Yalwa daga Adenta West Africa Secondary School shine mai tambaya ta ƙarshe. Ya ce ya ji an ce baya ga Bilal akwai masu wato yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam kiran sallah, daga ciki akwai Ibn Maktum. Shin wane ne na ukunsu?
Na farko dai man muka sani, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da ladanai guda huɗu, amma wanda ke duka babban su ne shine Bilal ibn Rabah. Na biyu kuma shine Abdullah ibn Maktum, shine na biyu wannan Madina. Na uku shine Sa'ad ibn Kudus al-Mawla Ammar, shine na uku. Na huɗu shine Aus ibn Mughira. Wato guda hudun ga su ne wanda yake an tabbata su ne ladanin manzo sallallahu alaihi wasallam. Waɗansu duk ba su shura ba ne, amma wanga su ɗin ga su ne suka shura akan ladodin manzo sallallahu alaihi wasallam.
To masu sauraron mu, amsoshin tambayan ku kenan daga bakin Sheikh Mustapha Ibrahim. Allah ya saka da alheri, kuma Allah ya sa mun ji kuma za mu yi amfani da su. Ba da ɓata lokaci ba, idan mun dawo za mu shiga cikin karatun littafinmu na yau insha Allah.
He will always be there. He's always watching us, guiding us, and He knows what's deep in our hearts. So when you lose your way.
To jama'a, barkamu da dawowa. Kuna sauraron shirin Tanmiyatul Umma, ci gaban al'umma, wato shiri ne da ƙungiyar Aikodes a ƙarƙashin jagorancin Sheikh Mustapha Ibrahim take ɗaukar nauyin kawo muku. Kuna sauraron mu akan tashar Marhaba mita 99.3 zangon FM a nan Accra. Haka kuma mazauna Kumashi suke sauraron mu su ma kai tsaye akan tashar Alpha Radio mita 104.9 zangon FM. Yanzu za mu fara karanta littafin da Sheikh Mustapha Ibrahim ya rubuta mai suna An Introduction to Islamic Law of Inheritance, wato gabatarwa zuwa ga dokoki ko kuma shari'ar gado a musulunci, wanda ni Idris Abdallah Bako tare da taimakon Malam Hamis Khalil muka fassara kuma za mu karanto muku a cikin wannan shiri. Shi ma wannan littafin, kamar wasu daga cikin littattafan da Sheikh ya rubuta, tsarin tambayoyi da amsoshi ne. Domin haka zan fara da gabatarwar littafi wacce ke cewa, wato littafin ya fara da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ya ce ƙungiyar Islamic Council for Development and Humanitarian Services, ICODES, wato ƙungiyar cigaban musulunci da hidimar al'umma, tana farin cikin buga wannan littafin. Yana daga cikin dalilan buga wannan littafin wato ƙoƙarin gyara kurakuran wasu al'adun da al'ummun musulman Ghana da wasu al'ummun musulmai ma da muka ɗauka waɗanda suke ba musulunci ba ne. Hawa kuma yake da burin wato gabatar da wasu muhimman bayanai akan shari'o'in gado a musulunci, kamar yadda suke a cikin Alkur'ani mai girma da hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda sahabban farko suka bayyana. Wannan littafin mai suna An Introduction to Islamic Law of Inheritance, wato gabatarwa zuwa ga shari'ar gado a musulunci, ya kawo takaitaccen bayani ne akan ayoyin gado, sanadiyar gado, da kuma waɗanda suka cancanci yin gado kamar yadda Ƙur'ani ya faɗa. Kuma littafin ya yi bayanin yanayin da magaji zai rasa 'yancinsa na gado, wato za a hana shi gadon da ɗan uwa mamaci domin wasu dalilai. Haka kuma littafin ya ƙarin bayani akan yanayin da yake ba 'ya'ya ne kaɗai suke da gado ba, domin a kawar da rashin fahimtar da ya mana ƙatutu musamman a nan Afirka cewa 'ya'yan mamaci ne kawai suke da gado. Wannan rashin fahimtar ya sa mamata da dama da ba su da 'ya'ya sun rabe dukiyoyinsu ga waɗanda suka ga dama, alhali kuwa suna da magada da yake ba su suka haife su ba. Littafin ya yi bayani abin da ake cewa asbabul furud da kuma yadda Ƙur'ani ya kasa gado.
Hawa kuma littafin ya yi ƙoƙarin yin bayanin kason da kaka namiji da ƙannen maza, wato da ƙanne mata, suke da su a gado. Littafin ya ce aƙalla wannan ɗan ƙaramin littafin zai zame mana wata gabatarwa ne zuwa ga fahimtar shari'ar gado yadda Musulunci ya gindaya ga almajirai da kuma sauran jama'a baki ɗaya. Ya ce muna addu'a Allah Subhanahu wata'ala ya amshi wannan ɗan ƙaramin aiki, ya kuma gafarta mana kurakuran da yake mun yi a cikinsa, domin kuwa iliminmu ɗan ƙanƙani ne. Allah Subhanahu wata'ala shi ne mafi sani. Ya ce muna gayyatar ku malamai da almajirai da sauran al'umma baki ɗaya ga duk wasu shawarwari da gyare-gyare da kuke da shi a game da wannan littafin. Ƙofa na buɗe, ku kawo mana, kuma za mu tabbatar da cewa an yi a bugu na gaba insha Allah. Ya ce yana miƙa godiya ga ɗaukacin ma'aikatan ƙungiyar ICODES, musamman sashen bincike da da'awa, a bisa gudunmuwarsu ga kammala wannan littafi. Mawallafi ko marubuci Sheikh Mustapha Ibrahim. To jama'a, gabatarwar wannan littafi kenan a taƙaice, domin haka za mu shiga cikin littafin gaba ɗaya. Kamar yadda na yi bayani a baya, littafin na da tsarin tambayoyi da amsoshi ne. Domin haka tambaya ta farko a littafin take cewa, menene gado kuma ina muhimmancinsa a Musulunci? Sai amsar wannan tambaya ta ce a shari'ar Musulunci gado shi ake cewa mi'raf ko fara'id a Larabci. Wani ɓangaren ilimi ne da ke bayanin waɗanda suka cancanci gado da abin da za su gada. Wa da wane ne suka cancanci a basu wani kaso na dukiyar da mamaci ya bari da kuma ainihin abin da shari'a ta ce a basu. Haka kuma kimiyyar gado ta yi magana akan waɗanda aka ware su ko aka hana su gado da kuma waɗanda dalilinsu ne aka ware su ko kuma aka hana waɗancan gado. Kuma littafin ya yi bayanin ƙa'idoji da waɗanda ake fara la'akari da su wajen gado kafin wasu, da ababa da yawa da za mu yi ƙoƙari ba da amsarsu a nan gaba. Ga tambaya kan muhimmancin gado a Musulunci, sai mu ce gado dai wani ɓangare ne ko sashen ilimi da yake da matuƙar muhimmanci a Musulunci, domin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi kira ga musulmai da su nemi ilimin gado kuma su koya wasu. Hadisi na cewa:
عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: تعلموا الفرائض وعلموها فإنها نصف العلم، وهو ينسى وهو أول شيء ينزع من أمتي. رواه ابن ماجه والدارقطني.
Ce an ruwaito daga Abu Huraira cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ku koyi ilimin gado kuma ku koyar da shi, domin shi rabin duk ilimomi ne, kuma za a manta da shi, sannan shi ne ilimin farko da za a ɗauke daga al'umma. Ibn Majah da Daraqutni suka ruwaito wannan hadisi. A wani hadisin kuma:
عن عبد الله بن عمرو أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: العلم ثلاثة وما سوى ذلك فضل: آية محكمة أو سنة قائمة أو فريدة عادلة. رواه أبو داود وابن ماجه.
Ya ce an ruwaito daga Abdullah dan Amr cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ilimi na da manyan ɓangarori uku, sauran duka ba su kai waɗannan muhimmanci ba, wato Alƙur'ani mai girma, hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da gado ingantacce. Abu Dawud da Ibn Majah suka ruwaito wannan hadisi. Har ila yau a wani hadisi kuma:
عن ابن مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تعلموا القرآن وعلموه الناس، وتعلموا الفرائض وعلموها، فإن امرؤ مقبوض والعلم مرفوع، ويوشك أن يختلف اثنان في الفريضة والمسألة فلا يجدان أحدا من يفصل بينهما.
Ce an ruwaito daga Ibn Mas'ud cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ku koyi Ƙur'ani kuma ku isar da ilimin ga jama'a, ku koyi ilimin gado kuma ku koyar da shi, domin zan rabu da ku kuma za a ɗauke ilimin. Akwai tsoron cewa mutane biyu za su samu saɓani a kan gado, ba za su samu wanda zai warware musu ba, ko za su rasa samun wanda zai warware musu wannan matsalar ba. Daga waɗannan hadisai guda uku ya tabbata cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya jaddada muhimmancin wannan ilimin, kuma ya nemi musulmai da su nemi ilimin, domin akwai lokacin da zai kai mutane biyu za su samu saɓani akan yadda za su raba dukiyar mamacinsu, kuma babu wanda yake zai fayyace musu lamarin. Za a ɗauki wannan ilimin, kuma ya ce ba shi nan lalle balle ya yi bayanin matsalolin. Wannan ya tabbata a zamanin nan. Yanzu mutane na yin watsi da ilimin gado, wanda hakan yakan jawo rudani tsakanin al'ummar musulmai, musamman a nan Afirka ta Yamma, inda mutane ke keta shari'ar gado da musulunci ya gindaya. Lallai wannan ilimin yana da buƙatar a ɗauke shi, wato a ɗauke shi da muhimmanci, domin Allah subhanahu wata'ala ne ya rataya wa kansa haƙƙin raba dukiyar mamaci cikin adalci. Domin haka mu musulmai ba namu ba ne mu yi watsi da wannan ilimin. Allah subhanahu wata'ala shine mafi sani, babu wani abin da za mu yi da ya wuce wanda Allah subhanahu wata'ala ya yi. Idan muka yi nazarin ilimin da idon basira, za mu ga cewa duk waɗanda suka cancanta a gado suna ciki: ɗa, mahaifi, mahaifiya, ‘yar uwa, ɗan uwa, miji, mata da kuma ‘ya mace da sauransu. Babu bambanci tsakanin babba da ƙarami in dai suna da dangantaka da mamacin. Alƙur'ani mai girma ya ba da kaso na musamman ga wasu 'yan uwan mamaci, ko da yake kason kowa ya bambanta, yana danganta ne da kusancin mutum da mamacin. Babbar manufar shari'ar gado a musulunci shine a kawo canji tare da kawar da rashin adalci da ya katutu a ƙasashen Larabawa da wasu wurare, tare da kare mata da marayu. Tsarin gado da ya yi tasiri a al'ummar Larabawa da kewaye kafin zuwa musulunci ya keɓe mata, wato ba a ba su gado domin su ba su zuwa yaƙi. Haka kuma wannan tsarin ya shafi 'ya'ya kuma. Mata a lokacin duka mallakin mazansu ne, domin haka idan miji ya mutu to sun zama gadon 'ya'ya maza ko kuma ɗan uwan mamaci namiji. Ba a baiwa matar damar zaɓar wadda take so daban, tilas ne ta amince da wanda ya gaje ta. Da musulunci ya zo sai ya soke wannan tsari na gado. Shari'ar gado na musulunci a kodayaushe yana da ban sha'awa domin ya cika cif tare da cimma burin da ta yi, wato na baiwa duk mutum ko gungun mutane ainihin kasan gadon dukiyar da suka cancanci a basu, da kuma daidaita kasan sauran 'yan uwan mamaci. Daga cikin muhimmancin wannan tsarin shine tilas ne ga duk musulmi da su raba dukiyar da mamaci ya bari kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya umarce mu da mu raba, domin ya fi kowa ilimi da adalci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce,
عن ابن عباس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال.
Ba na jin shi ne a raba dukiyar tsakanin mabuta farilla.
Eh, shine.
Shi ne? Na'am.
عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أقسموا المال بين أهل الفرائض على كتاب الله تعالى.
Ya ce a raba dukiyar tsakanin ma'abota farilla da Allah ya ambata a ƙur'ani. Muslim da Abu Dawud suka ruwaito wannan hadisi. Littafin ya ce ma'abota farilla a nan na nufin ainihin magada da aka ambace su a cikin Alƙur'ani mai girma. Tambaya ta farko kenan. Idan muka shiga cikin tambaya ta biyu, lokaci ba zai bar mu ba, domin haka ga lokaci na tafiya, kuma ya kamata mu baiwa masu sauraron mu dama domin su yi tambaya game da wannan karatu da muka yi akan gado, ko kuma wani tambaya da suke da shi akan gado. Domin haka Za mu buɗe layin waya, amma kafin mu buɗe layin waya ina da sanarwa kamar guda biyu da zan yi. In ya so sai mu buɗe layin waya insha Allahu domin ku aiko da tambayoyinku. Kamar yadda muke yawan faɗa cewa idan da tambaya, don Allah tambaya ya zamana na Kumashi su tsaya kan layinsu, 'yan Accra su tsaya kan layinsu, kuma ku yi tambaya kan maudu'in da muke magana a kai. Domin haka sanarwar da nake da ita ita ce, wato na farko, wato ana gayyatar jama'a zuwa addu'ar kwana 40, wato da rasuwar umman Hajiya Fati, wacce aka fi sani da Baba ni Ladanya. Hajiya Fati dai mahaifiya ce ga Alhaji Zakari Sarkin Fawa na ƙasa baki ɗaya, kuma ya wato ya ce ko kuma yaya take ga Sheikh Mustapha Ibrahim. Za a yi addu'ar a ranar Lahadi mai zuwa, wato ranar Lahadi mai zuwa kenan, 30 ga wannan wata na Disamba 2018. Za a yi wannan addu'a da ƙarfe 11 na safe a gidan Alhaji Zakari Sarkin Fawa da ke Newtown. Allah ya ji kanta kuma Allah ya ba da ikon zuwa, amin summa amin. Sai sanarwa ta biyu haka kuma, wato iyalan Alhaji Sidi Abubakar da iyalan Isa Umar Sule na gayyatar jama'a zuwa auren 'ya'yansu, wato Faruk Isa Umar da Surayya Sidi Alhassan, wanda za a yi a ranar Lahadi mai zuwa 30 ga wannan watar da ƙarfe 12 na rana a gidan Alhassan Sidi Abubakar da ke lamba 507, wato 507/4 a titin Mensa Saba, kusa da ofishin wato SSNIT da ke Kokomlemle. Allah ya ba da ikon zuwa, amin summa amin. To jama'a, za mu buɗe layin waya domin ku aiko da tambayoyinku ga 'yan Accra. Don Allah ku tsaya kan layinku, 'yan Kumashi ku tsaya kan layinku, kuma tambayoyinku ya zamana a kan gado. Duk wanda ya tambaya, idan akwai amsa a cikin littafi, to za mu ba shi haƙuri ya jira, za mu kai ga tambayar insha Allahu. Idan babu, Sheikh ya amsa mai tambayar. Lambobin da muke da su 0302264269. 'Yan Accra kenan za su kira 0302264269, 0302264269. Sai kuma 'yan Kumashi za su kira 0302230442. Zan maimaita, 0302230442. Muna da wani a kan layi. Salamu alaikum. Na jin mu rasa shi a kan layi. To, na wake magana kuma daga ina?
Malam Idris Bako, dan wanka Malo a kuma.
Aji Malo, an gaishe ka. Amin ya rabbi.
Inda Sheikh Mustapha Aiko da sai Allah ya kiyaye muna shi.
Amin ya rabbi.
Duka gaba da wannan.
Amin.
Na wannan.
Malo, kaɗan gyara tsayuwarka kaɗan, ina jin inda kake layinka na ɗaukewa.
Ne kana ji na, Malam Idris?
Kaɗan gyara tsayuwarka, layinka na ɗaukewa.
Hello, Malam.
Na'am, ina jin ka.
Kana ji na ko?
Eh, yanzu ina jin ka, bismillah.
Ni ina da na wata tambaya ne game da wannan littafin da muka shiga na rabon gado. Allah kiyaye muna Malam Mustapha Aiko.
Amin ya rabbi.
To, ni na wata tambaya ne game da rabon gado. Shi magada, in mamaci, misali mahaifiya ko ma'aifi ya bar duniya, wani lokaci, kamar misali kamar yau mamacin ya rasu, wani a ajiye kwanakin da ya kamata a raba shi gadon da magadan da ya kamata su raba gado, a ajiye wannan lokaci. Sannan kuma abin da ke ci muna tuwa a kwarya, shin yau zamani ba mu yadda da malumma ba ne ko sarakanmu ne, kaga an raba gado, wai shi ba amince da kalan lawo kalan rasulu ba, shi wasu su zagaya sai su doki wannan rabon gado su je da shi court.
Tambaya biyu kake nan.
Eh, to ji ni na tambaya ne saboda rashin fahimta malumman da sarakan, shi a doki a kai court. Nake so malam ya muna bayanin kan wannan.
To.
Samu haske game da wannan. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Na'am, wa ke magana kuma daga ina?
Almajiri kuma shehu na.
Almajiri, ina jin ka.
To Allah ya saka maka da
Amin ya rabu. Tsakanin kai da Malo ɗaya ya shiga layin Kumashi. Ban san ko waye ba, shi yasa bismillah. Bismillah.
Sisna kenan nake magana da kai.
Na'am. Ai ko
Malon ya biyo ba da ba.
To.
To bari dai mu gaida malamin mu mai martaba wanda yake jagoran wanga program ga.
Na'am.
A Sheikh Ibrahim Mustapha Akodes, ko ba haka ba?
Haka ne.
Allah ya saka mashi da alheri.
Amin ya rabbi.
To ni batun gadon da zan tambaya. An ce kaman kai da matanka. Idan in kai namijin ka rige tafiya, matanka tana kin gadonka. Amma ka duba yawanci wallahi mutum in ka rasu ka bar matanka kana da arziki. Yanzu dangi ke fama ma wallahi su kire matan ma gidan, wallahi su raba gado. In ma yaran ma a raba a bar yaran man da kai da matan kuka haifa. Yasa ina so malami ya muna bayani wurin mu. Wato matan ba ta da gado mijinta ne yasa yayi ana fama a kire ta wannan gida don a samu dai a yi kin zalunci.
To, alaikum salam. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Na'am, wa ke magana kuma daga ina?
Sakora ne daga Sabon Zango.
Na'am, Sakora, bismillah.
Shehu Ibrahim kuma Allah ya saka mai da alheri.
Amin ya rabbi.
To, kamar dai yadda gado ya faɗi. Shi labari da ya ce mace dai in mijinta ya bar duniya, ɗakin da take ciki in dai nashi ne, tana gado wannan ɗaki. Amma yau ina jin
Haka yake ko dai haka ka tashi ka ga ana yi?
Haka yake.
Haka yake, to. Bismillah, ci gaba.
Bisa mai shi ke da wuya ka ga family an fara damuwan matan wai ta je gidansu ta yi sauran takaba. Sannan na biyu, batun wurin rabon gado na
Tambaya ɗaya muke bayarwa.
Oh, to,
Amma kan tambayan kan nan, in kaya kai tambaya na biyu. Tambayan kan nan, idan ɗaki ɗaya ne mijin ya bari kuma yana da 'ya'ya da yawa, ya za a yi kenan? Shi yasa sai a bar mata ɗakin?
A wannan
To shi kenan, yi tambayan ka na biyu. Ina jin na amsa ma wannan tambaya kenan.
Eh, to wurin rabon gado, ni na ga wani gadon da aka raba shi kamar su uku.
Na'am.
Aka raba, wani malami ya raba, aka sake kuma aka kirawo wani malami. Sannan abin da ya sa kuma haka, wasu maluma, amin gafara ko da ya taba wani.
Muna da mutane da yawa kan layi, ka takaita tambayar ka.
Sai a je a gansu, a ce fatin gani ke so a yi wani abu a ce shi kuma.
Yasa cikin magada wani na da ikon ya je ya ce yana son part kaza?
Yana faruwa.
Eh, to.
Salamu alaikum.
Tambayar ka kenan. To insha Allah Sheikh ya yi bayani. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na'am, wa ke magana kuma daga ina?
Sunana Saidu Santa, Alhaji Saidu Santana daga Sabon Zango.
Na'am, Alhaji Saidu Santana, bismillah.
Godiya kuma da tambaya zan yi, ina gode ma Sheikh Ibrahim Mustapha.
Na'am.
Da irin abubuwan da yake sa muna zuwa gaba.
Na'am.
Kuma wallahi Allah ya musu albarka.
Amin ya rabbi.
Daga Sheikh Mustapha har zuwa kasa kasa daga Messenger.
Amin.
Ubangijin Allah ya muku albarka.
Amin ya rabbi.
Kuma Allah ya sa mu ci amfanin ku kuma da shi.
Amin ya rabbi.
Ni nawa tambaya ne game da ni mutum ne ya haifi yara kamar uku ko fudu. Umman su guda, baban su guda. Sai ya rasu. Wannan ana raba musu gado ko dai za a dai bar musu ne su control abun su, ko za a raba ma kowa nasa?
To shikenan, Sheikh ya jawabi salam. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ake magana kuma daga ina?
Muhammadu Bakar ke magana daga Darin Nadwa Kumashi a Babu Station.
Na'am, Muhammadu Bakar, bismillah.
To muna gode ma Allah, muna ma Annabi salati, muna gaida shayar diwanin lahi ta'ala ajma'in kan wanga minbari na ahlullah. Sannan muna gaida Sheikh Mustapha kan wanga fama da yake muna. To malam, ni tambaya na ne, to maluman nan da masu raba gadon nan, akwai hanya su yi caji ko dai akwai hanya su nuna wani daki su ce sun raba su nasu kenan? Tambaya na kenan.
Shikenan, ka ji bayani insha Allah. Na'am.
To.
Salamu alaikum.
Alaikum.
Wa alaikum salam.
Barkan ka da warhaka.
Barkan ki dai.
Sannun ku da aikin lada.
Yawwa.
To malam.
Suna da unguwa.
Wata ni Kande Jamila, ni ma 441.
Na'am, Kande Jamila.
Wata mu kuma yau Allah ya mata rasuwa, malam Suraju, ita kuma Allah ya mata rahama.
Allah ya ji kanta.
Yaya.
Allah ya ji kanta.
To malam, abin da ni ma nake son tambaya, ni ma magana biyu zan tambaya.
Ɗaya dai.
Wata
mun baki ɗaya. Zaɓi ɗaya ciki. Eh.
Ya hankuri malam. Wata yariya ni karama. Wai mijin na da mata biyu. She ya rabu da guda, she zo ya auri diyan wani yariya kankanuwa. Gaskiya Kamar auren da ya kusa shekara ko ya kai shekara, shi Allah ya mishi rasuwa. Wallahi sun koro yariyan. Wai daki na sofon matan shi ne da ya rabu da ita. Tun da yau Allah ya sa ya rasu, ta fita so mai daki ta komo cikin dakinta. Shi na ce ya dace.
To,
Sannan na biyu kuma, mutum ne babansu su baba ya rasu.
Kande Jamila, in baki ji amsa ɗaya ba, kar ki fushi.
To, shi yasa an bari ko.
Eh, in Allah ya yarda shirinmu na gaba sai mu amsa. In kuma kika kawo ɗaya, kika yi tambayan nan yanzu, za mu amsa ɗaya, na shiri na gaba mu amsa ɗaya. Na'am.
To.
Bismillah.
Ina gwada kaman ba yara ne. She baba da umma, she baban ya rasu ya bar umman shi. Da baban ya rasu ya bar umman shi. Yau umman nan ta rasu, diyan baban nan akwai anya su ci gadon kakan nan, don kakan kuma na da yara. Shi nake son tambaya.
To shi Wa alaikum salam.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, ina yini?
Lafiya lau, wa ke magana kuma daga ina?
Alkasim ne daga Kumasi.
Na'am Alkasim, bismillah.
To, sannu ku da aikin lada.
Sannu ka dai.
To, muna gaida malam, Allah ya kara mishi lafiya da yawancin rai.
Amin ya rabbi.
To malam, tambaya na, kamar littafin Izziya na Imam Maliki, akwai inda yake cewa kamar hazzul aini cikin rabon gado, kamar akwai wai rabon ido, kamar rabon gani ko na ido haka.
Haƙƙin ido.
Eh, kamar wanda suka tsaya suka gani ma su ma za a ba su rabo, to wannan ya tabbata?
To, insha Allah ka ji bayani, insha Allah. Sai tambaya ta ƙarshe. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Ina yinin ku?
Lafiya lau, wa ke magana kuma daga ina?
Yi hankuri, Sha'ibu Ruga ne.
Malam Shaibu Ruga, bismillah.
To, tambaya, kaman wani bako ya tashi ya tai ya rasu, kowa bai sani dangin shi. Yanzu ya arzikin shi ya yi da shi. Kowa bai sani dangin shi ba.
Ba san dangin shi ba. Ba san kowa na shi ba. Ya rasu ya bar shanu da yawa.
A, kaman karan dai.
To, shi kenan.
Wani ya siga.
To, ya za a yi da wannan dukiya ko? Insha Allah Sheikh ya baka amsa. Ina jin muna da wani mutum guda a kan layi, bara mu ba shi dama. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na'am, wa ke magana kuma daga ina?
Sunana Sa'idu mai nama na Zabarmalayi.
Na'am, Sa'idu mai nama, bismillah.
Ina gaida kai da ƙoƙarin da kai, Allah ya saka da alheri.
Amin ya rabbi.
Sannan shehu shi ma Allah ya saka mishi da alheri, Allah ya kara mai ƙarfin gwiwa.
Amin ya rabbi.
Eh, to ni dai kai magana biyu waɗanda sun dunkule ni, su ne ban fahimci ba. Guda naka ne, guda na shehu ne.
Na'am.
Daga can farko da ka fara kan maudu'inka. Kai wani kalma kace an gina ɗakunan shan magani guda takwas.
Ɗakunan shan magani?
Wasu ɗakuna na hardace Qur'ani.
A tahfizul Qur'an, yauwa, eh. Eh, guda takwas.
Eh, kace an gina ɗakuna na haddace Qur'ani guda takwas.
Guda takwas, eh, aji.
Ina nika so in gane ɗakuna ko ko makaranta?
Aji, aji, class da Turanci.
Class, class.
Eh.
Wato kowane gari class ɗaya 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 kenan ko?
Class ɗaya ɗaya, eh, wanda aka ware shi musamman domin hadda Qur'ani.
Kawai.
Eh, eh.
Okay, okay, wannan na fahimci. Allah ya taimaka.
Amin ya rabbi.
Sannan na biyu kuma kai wani kalma lokacin da ka zo wurin, kana zuwa danga mana waɗanda ya kamata su ci gado.
Na'am.
Sai ka ce da ƴan uwa.
Eh. Ɗan uwa, akwai ɗan uwa mace, akwai ɗan uwa mace, akwai ƴar uwa mace.
Akwai ɗan uwa mace, akwai ƴar uwa mace.
Eh.
Waɗanda ya kamata.
Akwai ɗan uwa namiji, akwai ƴar uwa mace.
Eh, shi nake so in gane, shi ne ka cikin ƴan uwan nan, ka san kalmar ƴan uwa wata kalma ce wadda dunkulalla ce, dan akwai wasu ƴan uwan da ya kamata
su ci, ƴan uwa, ƴan uwa plural, yanzu za mu shiga yare kenan. Ƴan uwa plural kenan.
Eh, a ɗan tsamo ko muna kaɗan mu gane su wane.
Ɗan uwa, ɗan uwa namiji guda, ƴar uwa namiji mace guda, sannan ƴan uwa plural kenan da yawa. Wato akwai maza, akwai mata.
Ka san nan ga ita kalmar ƴan uwa ko ɗan uwa. Akwai wuyan fahimta ga ita, domin kamar yadda ka gwada nan, gaskiya haka nan ne, amma akwai ɗan uwan da kuma ɗan uwa ne kuma da bai cin gado.
Eh, ko.
Sannan kuma akwai ɗan uwan da kuma ɗan uwa ne ko ƴar uwa ƴar uwa ce kuma ta cin gado.
Eh, duka wannan littafin ya yi bayanin su duka idan muka zo ga waɗannan.
Mu gane ba su wane ɗan uwan ko ƴar uwan da ya kamata su ci gado idan muka
Ka kwantar da hankalinka, littafin ya kawo bayanin su duka a gaba nan gaba insha Allah, waɗanda suke cin gado. Ka bi mu kaɗan kaɗan insha Allah. Na'am.
Sai shikenan, Allah taimaka.
Amin ya rabbi.
Allah samu fahimta.
Amin ya rabbi. To da kai za mu rufe tabarman shirin nan insha Allah, sai ku kasance da mu shiri na gaba. Za ku ji mu da ci gaba daga inda muka tsaya. Amma kafin tafi zan sake nana ta sanarwa da muka yi, wato muna gayyatar jama'a zuwa addu'ar kwana 40 da rasuwar wato ummanmu Hajiya Fati da aka fi sani da Baba ni Ladayya. Hajiya Fati dai mahaifiya take ga Alhaji Zakari Sarkin Fawa, wato na ƙasa baki ɗaya, kuma ya take ko kuma yaya take ga Sheikh Mustapha Ibrahim. Za a yi addu'ar a ranar Lahadi mai zuwa 30 ga watan Disamba 2018 da ƙarfe 11 na safe a gidan Alhaji Zakari Sarkin Fawa da ke Newtown. Allah ya ji kanta, Allah ya sa ta huta. Kuma na sanar da ku cewa kada ku yi nisa da akwatunan rediyon ku, insha Allah Hafsat Kadir English, ko da yake maimaici za a buga, amma za a sa shirinta, amma za a maimaita ne domin ba ta samu zuwa ba, domin dalilai da yake ta riga ta yi bayani a wani shiri a baya. To Idris Abdallah Bako nake cewa salamu alaikum a madadin wato Malam Hamis Khalil da kuma Abdallah Shamun Bako da waɗanda suka kula min da na'ura na Accra Raymond da kuma Audu Zahid da ya kula da na'ura daga Kumashi. Sai in ce salamu alaikum.